A karatun da ya gabata mun yi magana ne akan past tense. Mun ce past tense abu ne wanda yake da alaƙa da zamani amma wanda ya wuce. Abu ne ya wuce ɗazun ko kuma jiya ko kuma satin da ya gabata ko kuma shekaran da ya gabata ko wani abu makamancin haka, ana ce da shi past tense. Shi kalma na tense gaba ɗaya yana aiki ne akan verb, ma'ana kalman da yake nuna yin aiki. To hakan ne ya kawo mu na topic namu na yau wanda ake ce mishi da regular and irregular verb. Su a rubutu, idan ana so a rubuta wannan kalma past tense ne, to shi ne kawo mu topic na yau wanda ake ce mishi regular and irregular verb. Idan kana so ka rubuta kalma da yake nuna past tense ne, to akwai yadda salo da ake rubutawa. Akwai salo na regular, akwai salo na irregular. Kun gane ko? To mu fara ɗaukan salo na regular a matsayin abin da za mu magana akan shi yanzu. A salo na regular verb su ne kalma wanda ake ƙara musu ed a bayansu sai ya zamto past tense. Kun ga wannan suna abu ne, suna aiki ne da wani doka. Kawai in ka ƙara mishi ed, wannan kalma in ka ƙara mishi ed, ana sa ran wannan kalma ya zamto past tense kenan. To akwai kuma kalmomin da ba sa ɗaukan wannan ed ɗin, shi kalman ne kwata-kwata yake canzawa, wanda ake mishi laƙabi da irregular verb. Wannan shine bayanin shi a labban baki. To mu hau kan allo saboda mu yi karatu a kan shi. Kar ka manta ka liking, ka taya mu sharing wannan bidiyon, kuma ka follow idan kana so ka dinga koyon Turanci a kyauta a nan gurin. Don haka regular and irregular verbs. Regular and irregular verbs. Na mu fara karatu akan regular verbs. Regular verbs aka ce follow a simple rule. Yana bin wani doka ne mai sauƙi. Shine mene? In the past tense, a lokacin da ake rubuta wannan past tense ɗin, a yayin da ake ƙara mishi me? We add ed. Muna ƙara mishi wannan ed ɗin a gaban wannan kalma ɗin, kawai sai ya zamto past tense. Example, misali. Examples, misalai. Walk, wannan shine kalma ɗin yin tafiya. To idan ana so a nuna tafiyan ya riga da ya gabata, sai a ƙara mishi wannan ed sai ya zamto walked. Walked ma'ana an riga da an yi tafiya ɗin. Mun fahimci wannan. Sai kuma play, wasa. Sai idan aka ƙara mishi ed, played, shine an riga da an yi wasa. To hakan ƙarin wannan ed da ƙarin wannan ed shi ake ce mishi regular verb. Regular verb. Da hakan ne ya kawo mu ƙarshen wannan bidiyo. Idan kuka tsimaye mu a bidiyo na gaba, za mu kawo muku karatu akan irregular verb, mu ga yadda ake kalmomin suke canzawa completely ma ba tare da yin wani abu ba. Don haka wannan shine Zauren Mu Koyi Turanci ne dan Wali Rilwanu. Sai mu sake haɗuwa a karatu na gaba. Na bar mu lafiya.